Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan fili na musamman na tattaunawa da muke yi da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a fadarsa, domin wato zuwa da tambayoyi na 'yan ƙasa saboda su samu amsa, su samu natsuwa a cikin wannan sabuwar tahiya da ƙasar mu Nijar take yi ta tabbatar da cikakken 'yancin kanta da cikakkiyar martaba a fuskar duniya. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda muka saba, muna ɗan tattaro tambayoyi na 'yan ƙasa nan da can don mu zo mu kawo su a wurinku, mu ji amsa ta bakinku, kamar da Hausa ga cewa waƙa ga bakin mai ita ta daɗi, saboda 'yan ƙasa su samu natsuwa a cikin wannan tahiya bisa ga rikiyar da suka yi muku yau watanni 6 a cikin wannan gugurmaya da ƙasar mu ke yi na tabbatar da cikakken 'yancinta. Sai ga shi cikin waɗannan watanni 6 an yi gugurmaya gaba ɗaya a nan cikin gida da ƙasashen waje da ƙungiyar CEDEAO, har ta kai inda ma ƙasar Nijar da Mali da Burkina suka ce kai, bari mu raba gari dai da wannan ƙungiyar. Wai me ya zafi har ya kai inda aka ce to kawai a hita da cikin ƙungiyar ma a yada ƙashi a huta da ƙuda?
Bismillahi arrahmanir rahim. Kan na ba da amsa ga wannan tambaya da ka yi mini, ina unhwani da wannan lokaci in kai ta'aziyata kullum ga 'yan Niger, 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES waɗanda ta'addancin da an ka ƙirƙiro ya zam ajalinsu. An san Allah ke kashewa, amma akwai dalili. Allah mai jin ƙai mai rahama ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Sojawa ne ko farar fulla ne. In kai godiyata ga 'yan ƙasar Niger da sarwa 'yan ƙasar AES da sun kai tsaye tsayin daka, sun ka mara ma shugabanninsu baya, sun ka ce tahiya wannan da shugabanninsu sun ka zaɓa ita ce sun ka yarda, sun ka amince da ita. Ga sojawanmu dare da rana waɗanda ba su kwana ba su hutawa don ƙasanmu ta Niger da ƙasanmu ta AES gaba ɗai ta komo cikin kwanciyar hankali, mu rabu mu ƙare da ta'addanci da ya addabe mu. Ka yi zancen mun hita cikin CEDEAO ko a ce ECOWAS ga masu jin Ingilishi. ECOWAS tana da tarihi, mu kuma ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi.
Sosai ma kuwa.
Shekara dubaye da sun ka wuce, mun san tarihin ƙasanmu. Mun san wa awwa, wa annan, wa accan shekara dubaye da sun ka wuce.
Haka.
ECOWAS cikin wata na Mayu, 28 ga watan Mayu na shekara 1975 an ka ƙirƙiro ta. Wannan lokacin da ni gai, 1975, ya kamata a tunatar da mutane. Najeriya tana da shekara 3 zuwa 4 da ta hito da cikin yaƙin basasa da ya yi wurƙi, ya yi tsanani, ƙasa babu ta, ta runguje tsakankanin 'yan Biyafara da 'yan Najeriya. Wannan yaƙin wa an maharin shi?
A tarihance an ce Faransa.
Faransa. Ba a tarihance ba ne, da gaskiya ne.
Gaske ne tabbas.
De Gaulle da Foccart su sun ka ƙirƙiro wannan. Kuma menene dalili? Mai. Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa wannan lokacin. Akwai waɗanda a tare da shi wannan lokacin da sun kai gwagwarmaya, har yanzu suna nan raye, kamar wadda yake raye, su ne tsohon shugaban ƙasa Buhari. Soja ne a wannan lokaci.
Tare da shi aka yi.
Tare da shi an kai.
Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tare da shi an kai, tare da waɗansu da an ka yi waɗanda Allah ya rahamtashe su, yau babu su, bale su gayi mi ya faru, dalilin mi an ka kafa CEDEAO. Najeriya tana cikin lalan hali na yaƙin basasa shekara 3 da ta hita. Shugabannin ƙasashe na Togo, Gnassingbé Eyadéma, na Mali, Moussa Traoré, na Niger, Seyni Kountché, da na Burkina Faso, Abubakar Sangoulé Lamizana, na Najeriya da kanshi Yakubu Gowon, da na Benin Mathieu Kérékou. Duk sojawa ne sun ka ce Najeriya ya kamata mu kama mata ta tashi. Mutane da ba su san tarihi ba su ne ke cewa Najeriya sa'an nan ita a jaye da waɗannan ƙasashe. Wanda ya hito da cikin yaƙi, yaƙin basasa da mutum fiye da miliyon 2 sun ka mutu. Fiye da miliyon 3 sun bar Najeriya kwata-kwata, ba su Biyafara, ba su Najeriya, sun ƙetare ƙasashen waje. Fiye da miliyon 5, in kai a ce Maiduguri kake, ka koma Kebbi.
Ko wasu sun shigo ma.
Duka sun bar waɗanda miliyon 3, su waɗanda su suna cikin waɗanda sun ka bar Najeriya da Biyafara ɗin kwata-kwata, sun ka ƙetare iyaka. Waɗanda cikin ƙasa guda sun ka sauya mazamni wajen fiye da miliyon 5.
Na'am.
Wannan lokaci ana iya cewa jagora ne? Ƙasashe da sun ka taru da na gaya ma duka sojawa ne ke jagoranci wannan lokaci, sun ka ce Najeriya wadda ba mu yarda ba Faransa ta raba ta, ya kamata mu gama ƙarfi da ƙarfe Najeriya ta komo matsayinta na ƙasa guda mai cin gashin kanta. Yakubu Gowon yana raye, ya san da haka an kai. Shi an maharin da an ka yi CEDEAO, ECOWAS. Menene gimshikinta? Gyara rayuwar 'yan ƙasa na cikin CEDEAO, wannan ƙungiyar.
Na'am, na'am.
Rayuwar 'yan ƙasa, fatauci da bunƙasar da arzikin ƙasa ya tabbata, amma cikin darajar ta ƙasa, kowace ƙasa da darajarta, kowace ƙasa ta ci gashin kanta, cikin bunƙasa arziki na ƙasashen ECOWAS, na ƙasashen CEDEAO. Shi ne maharin da an kai CEDEAO.
Na'am.
A kama ma juna, a gudu tare, A tsira tare.
a tsira tare. Haka.
Shi an maharin wannan ECOWAS da an ka ƙirƙiro ta, ba don wata ƙasa ta hi wata ƙasa arziki ba ne. Kama ma juna ne an kai. Tunda wadda ni gaya ma, wanda ya hita da yaƙin basasa shekara 3 ko shekara 4, wani zancen arziki ake yi? 'Yan ƙasa miliyon 3 da an waje, yaya an ka maido su? Miliyon 5 sun ka bar mahallinsu sun ka koma wani waje, yaushe an ka maido su? Yaushe abin da ya raba an ka samu an ka ciwo kanshi, kowane ɗan ƙasa ya amince, ya zamanto ya san da yanzu ya yarda Nijeriya ƙasa guda ce, ba Biyafara da Nijeriya ba ne, Nijeriya guda ce.
Na'am.
Cikin wannan halin an ka ƙirƙiro ECOWAS don jama'a, don bunƙasar da arziki, kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ba raba kan 'yan ƙasa ba ko 'yan ƙasashe aminai. Cikin aminci da girmamawa da daraja an ka ƙirƙiro ECOWAS ko CEDEAO.
Ana cikin wannan tahiya, shi tarihi yana da kyau.
Sosai kuwa.
Kasan akwai wani babban bango da aka ce ma ga Turanci Mur de Berlin. Mur de Berlin wanga, lokacin yaƙin da aka cewa yaƙin sanyi da ya shigo bayan yaƙin duniya na biyu da ya ƙare, tsakankanin gabas da yamma. Can wa Turawa, ba mu ba. Mu ana raba ka da ganwo ne kana, mi aka ce, ana raba ka da kaya kana naɗa ganwo. Shi ya sa mu ciki. In ba haka nan ba, can tsakannin Turawa ne. Kwana na 9 cikin watan November wannan na shekara 1989, wannan bangon kowa ya gani. An kai ta Buga shi sai da an ka rusa shi, kowa yana ɗaukar ɗan guntu ya kai gida ya yi tarihi.
aka rusa shi.
Faransa da ta ga wannan, sai ta ga ta yi sabbin aminai. Na gaya ma Faransa ita umma ba'isa yaƙin basasa na Najeriya.
wancan Najeriya ba.
Yanzu ta ga wannan, sai ta ga kamar ta yi sabbin ƙawaye, ko me ake cewa, oh, nata na kusanta. Ƙasashen da bangon wannan da ya karye, an tsammanin ƙasashen nan za su zowa su taru can tsakankaninsu nasaru. Kuna tune da wani jawabi na tsohon shugaban ƙasar Faransa da aka ce ma Mitterrand, da ya yi shekara 1919, wanda aka ce ma Discours de La Baule. Wannan an yi shi 1919, garin da aka ce ma La Baule. Ya tattara shugaban ƙasar Afirka 35, ya ce musu, to, da kirarin da muke yi shine aminci da cuɗayar juna. Yanzu sabon kirari, sabon taka shine demokrasi da bunƙasa arziki. Wannan duka magana ce, manuha na baya.
Dodon bango na an kai mu.
Dodon bango ne an kai ma jama'a. Akwai manuha. Ya yi shi, in ce ma 1919, La Baule. Shugabanninmu da sun ka je ƙasa 35 sun ka saurara, kamar ka tara ɗiyanka ka yi musu wa'azi, ka ce musu, daga yau ga wadda nike son in gani yana faruwa cikin gidana. In ƙarhe 10 ta yi, ban son in ga yaro ko guda waje. Haka an kai ma shugabannin ƙasarmu, sun ka ɗauko wannan umarni da shi Mitterrand ya ba su. Sun ka zo. Yanzu an samu wani sabon tsari wanda aka ce ma demokrasi da parti-parti su yaɗu. Shine zai kawo muna alheri, shine zai kawo muna ci gaba. Ci gaban da ba mu mun ka yi nazari ba, mun ka yi lissahi, mun ka san mahita. Faransa ne ke kiranmu can ta ce muna ga hanyar da za ku biya ku samu mahita. Ai hankali hanji ne. Na gaye shi ɗazu. Komi yawan shi cikin ciki yake ƙarewa.
Sosai kuwa.
In ka ga hanji waje, to ta ɓaci.
Matsala.
Ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Wannan abun mutanenmu sun ka ɗauko shi kamar zancen Kur'ani. Sun ka zo ƙasashenmu da na sani, duk masu yaran Faransa.
Renon Faransa dai dukansu.
Duka 'yan renon Faransa sun ka zo. Ba a yi wata 8 ba, wata 7 da kwana 10, an ka fara conférence nationale ko ina.
Ko ina, muna da wannan labari.
Kucece kucece ya tashi.
Haka.
An ka ce to yanzu a buɗe parti su yi yawa. E, yana da kyau parti su yi yawa, amma mu na ce ba jahilan Tarihi ba ne. Mu parti masu yawa, mun daɗe da mun ka wuce wannan matsayin. Tunda ƙasashenmu na Afirka ko Niger da na sani, fiye da shekara 2000 mu muna cikin milki na fahamtar juna. Ba Labault ba ce ko Mitterrand ne zai gaya muna. Amma wannan lokaci mutane sai sun ka ɗauka ƙasa guda ba su hi miliyon 10 ba, sai ka isko parti sun kai 150, parti 200. Masu ɗan lissahi ne sun ka maido shi parti 50, 70 cikin ƙasa guda. Nuhinsu ƙasashenmu su wargaje, tunda sun san akwai wasu ƙasashe da adda ƙabila fiye da 200, fiye da 300, ko da mu Nijar ba su hi ƙabila 10 ba. Nuhinsu su wargaje ƙasashe ne, ba zancen demokarasi ko ci gaban ƙasashenmu ba ne. Wannan dodori ne kawai, kwaskwarima ce kawai, kwanar da 'yan ƙasa ne. An kai wannan, ba su ci nasara ba, haƙonsu bai cimma ruwa ba. Mi sun kai? Yanzu cikin CEDEAO ɗin da ka yi zance ECOWAS, sai an ka ce to ga sabuwar doka, ita ce doka ta siyasa, ku sa ta. Da kun ce CEDEAO don a ɗaga rayuwar 'yan ƙasa cikin ni'ima, a yi zanka cuɗayyar juna cikin daraja da mutuntawa, arziki a bunƙasar da shi. Yanzu wanda sun ka ce ma déclaration de principes politiques, kamar duk abin da ya shahi siyasa a sa shi cikin tsarin ECOWAS, tsarin CEDEAO. Wannan an yi shi July 6 ga wata na 1991 a ƙasar Najeriya, taro na 14 da an kai na ECOWAS a Abuja. Wannan ya wuce, an ka ce kuma ya kamata shekara 8 bayan wannan mataki na biyun, an ka ce a ƙara wani mataki, shine mai dama inda an bi shi, da ba mu kaiwa wurin tambayar ga da ka yi mini inda an bi shi. Yaya ko akwai matsala ya kamata a bi cikin ruwan sanyi a cimma ciwo kan ƙasa da ƙasa masu matsala, ko ko cikin ƙasa, 'yan ƙasa da ƙasa da ke fuskantar matsala.
A samu a sulhunta su.
A samu a sulhunta shi. Wannan Lomé an ka yi shi 10 ga watan Disamba na 1999.
Na'am.
An ka ja gaba shekara 2, an ka ce yanzu a ƙara kuma kwaskwarima. An ka yi shi a ƙasar Dakar, 21 ga wata na Disamba 2001 a Dakar. Shi ne aka ce ma bonne gouvernance et démocratie. Ka ji ƙari na uku kenan da an kai. To tun ƙarin fari, inda mun yi lissahi, mun san menene attahi baya, da bata kai mu ba yau cikin halin da muke.
Na'am.
Abin da an kai don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, don arziki ya bunƙasa, ƙasashe cikin darajanta juna, sai mu kwana mu tashi, wata ƙasa da accan wadda ta biɗi ta wargaje Najeriya cikin shekara 1967, ta biɗi ta wargaje Najeriya saboda man fetur. Wannan ƙasar ita ce za ta ce muna ga mafita, inda muna da nazari mu bi hanyarta?
Ba shi yiwa.
Ba shi yiwa. To sai mun ka bi hanya wannan. Kwana tashi, kwana tashi, kai dai in taƙaita ma, sai da ta zo gare mu. Niger, mun shiga lalan hali.
Subhanallah.
Inda yaƙin ta'addanci Da iko mai milki wannan lokacin, kowa ya sani, shi ya yi mai goyon baya, shi ya ƙirƙiro shi kuma don Faransa ta cimma haƙonta, ta cimma gurinta. Hankalinmu ya tashi, mu bar kula da arzikinmu. Su yi ta kwasa, su yi ta yasoso. Kai mai ceton rai kana tsaya ka yi tunani da wani arzikin ƙasa, ka gini rami ka hiddo wani abu. Ko ka yi shi, sai dai ka yi shi a sace ko a ɓoye, ba don ya unhwani ƙasa ba. Cikin wannan hali muke. Mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu yi, mu lumshe ido, mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba.
Sosai.
Mun ka ce to a tsaida, tunda mun lumshe idon ba mu ga kyawun makabta ba, mun buɗe ido, mu tsaida wannan iko da ke biɗa ya runguje muna ƙasa saboda Faransa ta cimma haƙonta. Mun ka tsaida, mun ka hamɓare wannan milki. Bayan mun hamɓare wannan milki, Faransa ta tashi kamar kullum wadda ta saba, kamar malami ne da ƴan aji. Kuna da alƙalami da littahi, ana gaya muku ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Shi Faransa ta koma yi ma ƴan ECOWAS shugabanni, shugabanni Shugabanni na ƙasashe, ba ƴan ƙasa ba, tunda ƴan ƙasa su sun gane, shugabannin ma sun gane, to guri gare su.
na ƙasashen. Oh,
shi ya sa abin da duk Faransa ta ce, kowa sai ya tashi. Ba don 'yan ƙasa suke yin shi ba, don cin gashin kansu ne, don kyautata rayuwarsu kawai, rayuwarsu ta rayuwarsu. Kuma ina kaiwa ga wurin da zan kwatanta ma ka gane da haka nan ne.
Na'am, na'am.
Ana ta bozagai, ana ta katsa yaggwai, sai an ka ma Nijar hari. Dibi fa, ƙungiyar da mun ka ƙirƙira don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, arziki ya bunƙasa cikin darajantawa ƙasashe da mutunci da aminci, sai ta zamanto ita ce, tunda Faransa ta ce a kai ma Nijar yaƙi, Faransa ita ba ta iya tasowa. Tunda in ta hi ƙarhin Nijar ko tana tsammanin ta hi ƙarhin Nijar, akwai ƙasashen da sun ka hi ƙarhinta da ba su yarda ta kai ma Nijar hari.
Masha Allah.
Sai Faransa ta bi ta wajensu, su kuma don su cimma nasu guri da baya. Rijejeniya ce an ka yi da Faransa, kuma za ka ganewa da rijejeniya ce an ka yi da Faransa. Sun kai ta biɗa su kawo muna hari. An ka ce ga mahari. Bayan mun yi juyin milki kwana 3 zuwa kwana 4, an ka taru Abuja. Kana tune?
Haka.
Watan Julai 2023, 30 ga watan Julai, an ka ce a sa muna takunkumi mai tsanani, wanda na taɓa gaya ma shi nan wurin. Iska, inda suna da hanyar da za su hana muna iska mu sheɗa mu mutu duka, da sun yi shi.
Sosai kuwa.
To iska na Allah ne. Ɗan Adam bai da umarnin da zai ba iska ya shigo Nijar ko kar ya shigo Nijar. 'Yan ƙasa ma, 'yan ƙasashen waɗannan mutanen, shugabannin nan ba su da umarnin da za su ba su su bi, tunda alaƙanmu ba ta jiya ba ce, ba ta shekaran jiya ba ce, alaƙa ce ta shekara dubaye da dubaye. Sun kai ta katsa yaggwai, an ka aza muna sai kun cika kaza, sai kun cika kaza, duk mun ka amince. Kuna tune da 8 ga watan Desamba sai da na tahi Togo, birnin Lome, na ga shugaban ƙasa wanda an ka sa shi ne wanda ya jagoranci tattaunawa da baya da za a yi. Tunda sun ga sun gane kuskurensu, yanzu a tattamna.
Tattaunawan nan babu abin da ba su ce ba. Mun ka amince. Na je na ce mishi ya je ya ce musu duk abin da sun ka ce mun amince. Amma akwai abu guda da ba za mu yarda da shi ba, a ce mu saki Bazoum. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Tunda sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne mu ce mu yi kirari. To in mun daɓa ma kanmu yuƙa ya tsaya gare mu, wannan ba komi ba ne. Amma mu daɓa ma kanmu yuƙa don mu cuci 'yan ƙasa ba zai yiwuwa ba. Mun san da sakin shi mutum nawa a ƙasar waje da sun ka ce sun ƙirƙira gwamnatin ta'addanci tawaye. Suna nan Najeriya, Abuja ta Najeriya.
Na cikin tsohin mutane.
Ikon tsohin milki da mun ka juye. Kenan mun ka ce mushi wannan ka a sa shi cikin nazari. Mun san abin da ya sa mun ka ce haka. Tunda kamar wata guda kan a yi wannan taro, Macron ya hito ya ce ba a hidda ma Nijar takunkumi sai an saki Bazoum. Ni kuma dan ya tai da wannan amsar tamu, in an ce ma wata guda ne mun yarda za mu yi, amma sakin Bazoum bai taso ba. Tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Da sun ka tai, abin da Macron ya ce, kamar kullum, tun da Faransa ce ke cewa a yi, a yi, a bari, a bari. Su su yi, su yi, su bari, su bari, ba mu ba. Dan mu tun 26 ga watan Julai mun hita wannan sahu, kuma insha Allahu ba za mu koma cikin shi ba.
Allah ya kama.
Kan mage
ya riga ya waye.
Ya waye. Babu mai maida mu cikin
wancan tsohon
karhi ko cikin duhu. Wannan ya wuce.
Na'am.
Saboda shi mun ka ce ka a kai ga wannan umarnin na ce muna sai mun sake shi. Komi muna iya sasanta banda wannan. Dan mun ji kishin kishin. Ba kishin kishin ba ne, tun da hitowa ya yi ya gayi a hili. Da an ka tai, mi ya bado baya, mi ya biyo baya? Wannan ne na farko an ka ce muna. Su da sun ka gamu Najeriya 10 ga watan Disamba wannan na 2023, an ka ce ku saki Bazoum shine mataki na farko. In ba haka nan, takunkumin nan yana nan sai illa masha Allah. Babu abinci, magani bai shigowa. Ƙyar wuta da ke alaƙa tsakankaninmu da Najeriya da tun kan ECOWAS a ƙirƙira ta muke da alaƙar wuta da Najeriya, sun ka kace kayansu. Ana kawo muna barazanar yaƙi. Mi ya yi sarwa? Mu kuma ka san muna da ƙungiya wadda mun ka ƙirƙiro 16 ga watan Septemba na shekara 2023, shekarar da ta wuce, wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel, ƙawancen ƙasashen Sahel. Mun ka ce mutanen ga akwai dalili uku da ya sa dole sai mun raba tahiya da su. Dalili na farko shine tsaro. Wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi. Yaƙi, an san abin da zai aihowa? Mun san 'yan ƙasanmu na Niger ko na Mali ko na Burkina Faso miliyon nawa za su mutuwa?
Ba sani ba.
Dibi ɗan ƙaramin tarihi wa cikin ƙasar Nigeria kawai ne. Yaƙin da ya yi shekara 3, fiye da miliyon 2 sun ka mutu. Ƙasa guda. Nawa za a kasha, miliyon nawa za a kasha cikin ƙasa uku? Mun ka ce wannan bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan shine mahari na farko, dalili na farko da mun ka gani, mun ka ce wannan kaɗai Ya isa mu bar wagga ƙungiya da ke barazanar kawo muna hari. Dalili na biyu shi ne ma na ka tsaya a kanka ɗan adam, ka lisaha ka gani. Wagga ƙungiya don muna cikinta, an hana abinci ya shigo, an katse muna wuta, an hana magani ya hito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi, mu bi hanyar da ya kamata mu bi, mu je mu sayo ma 'yan ƙasa abinci da magani da abin da duk zai kyautata rayuwarsu. An kame, an kulle. Dalili na uku shine arzikin ƙasa ya taɓarɓare. Tun da ƙasashe, in ba da Allah ya sa akwai ƙawancen ƙasashen Sahel ba, da aminan arziki waɗanda sun ka gane da halin da muke ciki, sun ka goya muna baya, da wane matsayi za ka dibin muke ciki, wane zancen arziki ne za a yi? Waɗannan dalilan duka mun ka ce to mu zowar da mun ka yi ba don mu gurfanar da ƙasanmu ba ne don Faransa ta ci gashin kanta. Mun ka ce ya kamata mu yi shawara da abokan ƙawacenmu na Sahel, wannan ƙungiya mu hita cikinta. Mu ba ƙawacen da mun ka yi na Sahel ƙarhi don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu da kyautata rayuwar al'umma. Mun ka ga matakan da duk an ka bi don a yi maslaha ba a cin musu ba. Mun ka ce to mahita ita ce mu bar wannan ƙungiya. Mu hita cikin ƙungiya mai aiki da umarnin ƙasashen waje ta musguna muna. Shi an maharin da mun ka hita, kuma mun hita sai illa masha Allah. Babu zancen koma baya. Sai abin da ya ci gaba, insha Allah.
Insha Allah, Allah ya kama muna.
Amin summa amin.
Daga cikin wannan magana dai na harkan CEDEAO, akwai 'yan ƙasa da dama da ke ta ganin cewa wannan hita da aka yi za ta iya haifar da sakamakon da bai da kyau, kamar abin da ya shahi shiga da hitar jama'a a cikin ƙasashen CEDEAO ko kadarorinsu na harkan kasuwanci, dukiya, ko kuma kamar 'yan ƙasarmu da ke cikin ƙasashen CEDEAO ana cewa za su samu matsala wurin zama, ko wani ma ya ce ma sai ka biɗi biza ko ka yi kaza. Ya wannan al'amari yake? Kun yi nazarin su duka kafin ku ɗauki wannan mataki ko kuma yaya?
To, masha Allah. CEDEAO, na gaya ma, ƙasa nawa ne ke katsa yaggwai a zo a kawo muna hari? Shugabannin ƙasa nawa ne duk cikin CEDEAO masu katsa yaggwai sai an kawo muna hari don mun biɗi incin kanmu, mu tabbatar da incin kanmu?
Ba su wuce huɗu ba.
Ba su wuce huɗu ba. Da Bola Tinubu na Najeriya, Talon na Benin, ko da na ga ya sassakato yanzu, Ouattara na Côte d'Ivoire da Macky Sall na Senegal. Ko da shi ma ya sassakato. Kuma duka waɗanga mutane akwai mahari, akwai dalili. Amma al'ummarsu, ai kowa ya shaida, tana goyon bayan Nijar, ba ta yarda ba a kama Nijar hari.
Haka.
Jahilan tarihi ne ke cewa don mun hita cikin ECOWAS zai kawo cikas cikin zuwa da zowa na 'yan Nijar zuwa Najeriya, na 'yan Nijar zuwa Benin, na 'yan Nijar zuwa sauran ƙasashe. Fiye da shekara 2000 muke alaƙa da waɗannan ƙasashen. 2000. Ba cikin watan Mayu 28 da 1975 ne ba mun ka fara alaƙa da ƙasashen nan na ECOWAS. 'Yan uwanmu nawa a Najeriya, 'yan uwanmu nawa a Benin, 'yan uwanmu nawa a Senegal, 'yan uwanmu nawa a Côte d'Ivoire?
Ba su lissahuwa.
'Yan uwanmu na Côte d'Ivoire nawa annan? Na Benin nawa annan? Na Senegal nawa annan? Na Najeriya nawa annan?
Ba su lissahuwa, ana cikin juna.
Na ce ma mu ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi. Afirka Ƙasa 54. Duniya duka in ka ɗauke ta, yau an ce duniya ta zan ɗan gari guda, ɗan ƙoƙo guda. Gari nawa? 193 ko 4 ina ji. Duk in ka diba ko ina akwai 'yan ƙasar Nijar.
Haka.
Wadda akwai 'yan ƙasa na ECOWAS can ciki. Yaya suke suna rayuwarsu? Ai ba cikin ECOWAS suke ba. Ko ko duka Afirka cikin ECOWAS take?
Ba.
Duniya cikin ECOWAS take?
A'a.
Ka gani? Kuma akwai 'yan ƙasarmu suna rayuwa, rayuwa ta wadata, gashi nan har taimako suke kawo muna da sun ka ga takunkumin da an ka sa muna.
Ƙwarai.
To, bakin da Allah ya buɗa, ba wanda zai hana shi cin abinci.
Haka.
Hulɗa da ɗan uwanci da a tsakankaninmu da waɗannan ƙasashen za ta ci gaba, komi bai sauyawa. Zirga-zirgan da 'yan kasuwa ke yi zai ci gaba. In ka diba ECOWAS ɗin, wace ƙasa ce, gaya mini ita, wadda annan tana iya ci da 'yan ƙasarta yau?
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya. Shinkafa, babu mai noman shinkafa da yake ci da kanshi ya ci da al'ummar shi. Duk cikin ƙasashen nan na ECOWAS, kawo shinkafa, ɗan misali kaɗan shinkafa, duka kawo ta muke yi. Da ba da ƙasashen Afirka muke kawo ta ba. Ko Indiya Afirka ne?
A'a.
Indiya cikin Asie take.
Da Pakistan da
Ƙasar duniya, Pakistan, Bangladesh, duka muna kawo shinkafa. Kuma kar ka ce Niger kawai, duka ƙasashen ga suna kawo shinkafa. Kenan tattalin arziki sai abin da ya ci gaba, insha Allah. Siyasanmu ta wadata, ta daraja, da ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa, sai abin da ya bunƙasa. Gari da yawa, maye bai cin kanshi.
Haka.
Haka shi amsar da zan baka. Mu ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi, mun san abin da muke so, mun san abin da 'yan ƙasanmu suke so. Shi ne mun ka sa gaba, insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, ɗazu kun ɗan taɓo zancen shugaban ƙasar Benin da ya fara saddo kai, har ma ta kai inda yana nuna matakan da CEDEAO ta ɗauka ba su dace ba, kaza kaza. Bisa ga wannan maganganun da ya fara yi, kuma yana ganin zai shiga gaba ma ya kira wasu shugabannin ƙasa a sake duba wannan lamarin. Idan aka duba, ku wane matsayi za ku iya ɗauka akan haka?
To, ka san na ce ma, ko da ban shiga cikin bayani ba, shugabannin nan da ke katsa yaggai duka, akwai dalili, akwai mahari, akwai gurin da suke son su cimma. In ka ɗauki Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya ne. Tinubu, dibin ya kai Faransa ita ta ba shi iko. Bai wakkala ga Allah ba, ya san 'yan Najeriya su sun ka ba shi iko, kuma tsawon zaman ikon da zai yi, 'yan Najeriya da Allah shi zai sawa tsawon ikon da zai yi. In ya kyautata musu, ya kyautata ma rayuwarsu, ya daɗe cikin iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza ma Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagar shi. In ka ɗauki Talon, ya yi wa'adi na biyu, ka san wa'adin na biyu ma ya kawo kucece-kucece.
Ƙwarai.
Wa'adi na uku yake son ya yi. Shi an maharin da duka ya shiga. Yanzu fa in ka tai ka diba Benin, wannan zancen da ya kai duka mu mun wuce da shi. Kan mage ya waye, ba zance ba ne, gaskiya ce. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo. Nan W na ce ma iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina. Duka Faransa suna da base-base cikin waɗannan jihohin. Base sun yi shidda na Faransa.
Da ya jibge wurin.
Da ya jibge, kuma ya san mu korarsu mun kai. Akwai waɗanda mun ka kora da nan, kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun kai sun ka komo Benin. Suna nan suna shiri.
Najeriya haka, ka ɗauko ta tun daga Lac sai ka zo Kebbi, Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lac Tchad, muna sani abin da ke ga faruwa. Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je ga Libi. Suna nan suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Mun san da wannan. Talon dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na uku. Shi an maharin ba a yi kwana 2 ba ya dace iyaka. To shi Allah, abin da bai ɓata ba bai ɓaci. Allah da zuciyar ɗan adam yake aiki. Allah ya san zuciyarmu hiye da mu. Mu ba mu da nuhi ko niyyar musguna ma wani. Talon don ya samu wa'adi na uku ya kace muna iyaka, ya ce 'yan Faransa su zo su zamna. Kana tune? Shiga nawa yana yi Faransa? Tinubu shiga nawa yana yi Faransa? Ouattara shiga nawa yana yi Faransa? Shi ma Ouattara ina zuwa gare shi. Ka ji maharin Talon, wani katsayyak wanda yake yi, da ya yi zaman yi. Yanzu ne ya gane babu wani sarki sai Allah. In kana son ka gama lahiya da al'umma da ta baka amana ta zaɓe ka, ka yi aiki yadda al'umman nan da ta zaɓe ka ta koma ta ji ƙarfin gwiwa don ka riƙa amana ta zaɓe ka, ba cikin musguna ma 'yan uwa ba. Ouattara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Kana tune da ya yi mandat na uku ko? Da ya kawo kucece-kucece ko?
Shi ma har kashe-kashe an kai.
Har kashe-kashe an kai ko? Kana tune?
Sosai.
Na huɗu ake so koko a jayo ɗan amsa shata a aza bisa karaga. Shi an maharin wannan furjin musar da suke yi, wannan idon ruruje, ban san in kuna ce haka nan ba, wannan idon ruruje da ake yi muna. To mu ba yara ba ne. Allah ya ba mu nazari, abin da ke cikin zuciyarka, nuhinka na mugunta, Allah zai ba mu sani, mu san da shi, kuma mu ɗauki matakai. Ya samu wa'adi na fuɗu ko ya samo wani ya jawo ya zamna, ba daga Faransa ne zai hitowa ba. Shi dibin shi da Faransa ne. Allah zai sawa. In Allah ya ce sai ya yi, sai ya yi.
Sosai kuwa.
In Allah ya ce sai ya jayo wanda zai sawa, sai ya jayo wanda zai sawa. Amma ya dogara da Allah, ya dogara ga 'yan ƙasar shi, ba ga Faransa ba. Duk Faransa abin da za ta sa ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, cuta mishi zai zama. Cuta ce za ta zama gare shi.
Insha Allah.
Wadda ba zai cimma, insha Allah, nuhin shi ba. Macky Sall, shi na fuɗu, wa'adi na biyu ko ya yi.
Ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe. Ya kamata watan ga da muke ciki a tai zaɓe ko?
25 ga wata.
Ina zancen yake?
Ta kacame.
To kan a kaga wannan lokaci, ai kaga ya ɗan kwanta. Da ya ga wa'adi na ukun nan ba zai samun shi ba, ba Faransa goyon baya ba, ko ta aza shi bisa kai, ta yi kai shi ta ce ma 'yan ƙasar Senegal ku zaɓe shi. Da ya ga ba zai yiwuwa ba, tunda 'yan ƙasar Senegal sun ka ce ba za su karye ma ƙa'idan ƙasarsu baya ba don son ran mutum guda. Sai ya ɗan kwanta. In ka gani, ai ya bar zancen. Ya bar zance, mu mun bar ma zancen shi. Sai shekaran jiya da ya hito ya ce zaɓe da akwai mai zuwa 25 da watan ga da muke ciki, an ɗaga shi. Mi ya biyo baya?
Shi ma an yi ta kashe-kashe.
Duk al'amarin ɗan adam ya ce Allah. Ce Allah, ka ƙare.
Ka ƙare.
In ka ce Allah, in dai da zuciya guda ne, da zuciyar kyautatawa, da zuciyar alheri, da zuciyar gaskiya, Allah yana karɓa ma.
Insha Allah.
Shi a Maharin wannan furjin mussa da ka ga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar. Shi an maharin da wannan koma da bayan da Talon ke yi, mu mun san abin da a baya. In yana son mu sasanta, 'yan ƙasar Faransa da a cikin ƙasar shi, da sun ka hita Nijar, sun ka kewaya, sun ka tai can, sun ka aje kaya, sun ka yi shinhiɗa, suna nan yau cikin Nijar ɗin ga akwai mutanensu da suke nan suna kira don su samu su cuta muna. Najeriya sun yi muna zobe, cikin Lac sun yi muna zobe har iyaka ga Libi. To mu mun ce Allah, mun riga shi mun ce Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo baya, insha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Mai girma shugaban ƙasa, a kan shi wannan zance yanzu, tunda mun riga mun hita, kun riga kun ce babu wani zancen dawowa, sun yi wura takuri, in ji almajirai. To, waɗanne irin hanyoyi wannan hita za ta iya buɗe muna a nan gaba na bunƙasar arziki, tattalin arziki, cuɗanyar juna, da ma wace irin makoma ƙasashen Sahel ɗin za su iya samu?
Makoma ta alheri. Mene unhwanin zama cikin ƙungiyar mai barazanar ta kama yaƙi? Babu.
Babu unhwani.
Mu 'yan adam ne. Ɗan adam kuma Allah ya ba shi sani, fusa'a da iya nazari, ya san mahita. Mahita ta farko, ka san wadda na gayi, 16 ga watan Septamba 2023, mun yi ƙawance wanda aka ce ma na ƙasashen Sahel. Ƙasashen Sahel ɗin nan mutane ne ke rena mu, amma mu ba kanwar lasa ba ce. Mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai ƙungiyar fatale ce.
Subhanallah.
A dibe ni, a dibi Tinubu. Allah na tuba. Wai kama da fatalwa. Saboda Allah.
Saboda.
To.
Ƙwarai.
Amma wannan duka cikin alherin Allah ne. Ƙasanmu, Hausawa ke cewa, ɗan cawar da ka rena
shi ke tsone ma.
Wuce tsonewa, shi zai ƙwalƙwale ma ijiya, insha Allah.
Insha Allah.
Mu mun san ba fatale ba ne. Kuma wannan ƙawancin da mun ka yi yana cikin mahita. Na farko, mu kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na Sahel. Na biyu, mu sa tsari cikin yadda ya kamata a kiyaye da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa. Na uku, mu san yadda za mu bunƙasar da arzikin ƙasashenmu don 'yan ƙasa su unhwana, ba don wata ƙasa can Faransa da ta yi shekara 107 tana gallaza muna, tana kwashe arzikinmu tana kaiwa.
ta ci moriya.
Amma shi ma wannan, insha Allahu, biyar shi za ta yi. Banda wannan, muna da tsari yadda za mu cin gashin kanmu cikin wasu hanyoyi da ban gayi yanzu. Amma tattalin arziki ya bunƙasa, 'yan ƙasa su wadata, duka yana cikin tsarinmu. Kuma ba tsari kawai ba ne na magana, tsari ne da kuna nan kuna gani ana ganin shi. Tunda kwanciyar hankali cikin ƙasashen Alliance ya fara zowa. Ban cewa ya zo, ya fara zowa.
Alhamdulillah.
Tunda ƙasa duka, babu ƙasar da za ta cewa tana cikin kwanciyar hankali 100 bisa 100. Su ƙasashen Turai masu zowa suna yi muna wa'azin demokarasiya da wani sanin ya kamata. Ba a nan ga gayi ne. Ini duka dubaye ne suke nan suna mutuwa cikin ƙasashen nan. Tsakankanninsu dubaye, ni na san abin da nike gayi.
Sosai kuwa, haka ne.
Kenan suna mutuwa. To mu, Allah ke son mu. Insha Allahu hita za mu yi. Muna nan muna sabon ƙawantaka da sarwar ƙasashe. Kun gani, ku a shaidu ko 'yan ƙasa a shaidu, wannan duk yana cikin mahita. Kenan sai in tsaida in ce bisa kai ga tsaro, Mun biɗi mahita cikin ƙungiyar da mun kai ta Alliance du Sahel, da ba ƙungiyar fatale ba ce, ƙungiyar masu ilmi ce waɗanda sun ka san manufa, sun san inda za su. Cikin tsanewa da tattalin arzikin 'yan ƙasa, ya zama arzikin 'yan ƙasa, ba arzikin mutum guda ba da ke kwashewa ya sa aljihun shi da shi da iyalan shi. Wannan shi ma matakai ne da kun gani, ku shaidu ne da muna nan muna ga ɗaukar su kuma muna ga cika su. Bunƙasar da arzikinmu wanda Allah ya ba mu na cikin ƙasa da na noma, muna nan bisa kai gare shi. Shi ke kawo ma waɗanda mun ka hana ma cuta ma 'yan ƙasa ke kucece-kucece suna barazana. Na ƙarshe shi ne zuwa da zuwa na wajen kuɗi, shi ma insha Allahu yana cikin matakan da za mu biya ya zama mahita gare mu, mu ƙungiyar ƙawance ta Sahel.
Na'am.
Insha Allah.
Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan ƙungiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta UEMOA, wacce tana cikin waɗanda sun ka bi sahun na Horanshi domin ƙaƙaba muna takunkumi, har ta ƙwace muna ma kwantotinmu na banki, ta ruhe muna kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. 'Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da CEDEAO, me yasa kuma ita aka ƙyale ta? Muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amarin yake?
Komi lokaci gare.
Na'am.
Na gaya ma baya, na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS wannan. Ba mu yi shi ba.
Sai yanzu.
Ta yanzu.
Na'am.
28 ga watan Janairu ko? Na 2024 mun ka hita. Komi lokaci gare. Na gaya ma Faransa shekara 107 a ƙaramin lissahi take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗoka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan, tun sawo ƙafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna milkin mallaka, har mu samu incin kanmu, har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa, na shekara 65 wannan na incin kanmu zoke yanzu, duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. In ta maido shi, mu yi balas, mu lisaha na shekara 42 da sun kai sarwa, su ba mu wa'adin yaushe za su maido shi, insha Allah.
Insha Allah.
Sai sun maido duk abin da sun ka sata. Kuɗi, cikin kuɗi da an ka yi sefa wannan da kake gayi, don a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu, in ta je ƙasar waje tana saidawa, ba da sefa take saida shi ba. 'Yan ƙasa su sani, na taɓa gayin shi. Da dolar ko euro take saida shi. Dolar ko euro wannan ƙarhin da ke gare su, isa sai ta kawo ta kimshe cikin asusun ƙasarta. A maida shi sefa da kake gayi, da su sun ka ƙirƙiro ta dan su gallaza muna, kullum muna ƙasa. Su je su tada inji, su ƙera abin da suke so su ƙera. Cikin kayan mu da sun ka ɗoka, zinariya ce, uranium ne, petrol ne, icce ne, arziki duk da ka sani, haka ne ake ciki. In sun ƙera waɗannan kuɗi na sefa da can ƙasarsu ma, in ka kai su babu mai amsa ma. Can da ake yin su, in ka kai su babu mai amsa masu.
A cikin Faransa ɗin.
Faransa, tai da sefa wata ran ka gani. Allah ya kai ka Faransa da sefa, ko da ban san ba in mai yiwuwa ne wannan hanyar da mun ka bi.
Abin zai yiwuwa yanzu?
Bai yiwuwa.
Bai yiwuwa.
To, waɗanda a can tare da su, aika ma wani sefa, ka ce ya tai banki ta Faransa ya samo ma euro, kana son ka yi ajiya. Ka gani.
Ba za su karɓa ba.
A'a, wani karɓa? Kana ganin shi ɗarme.
An ce ko ɗan ta'adda ne ko wani mahaukaci ne ya zo ya yi ma ma'aikatan bankin Faransa barazana. Dan ya kawo arzikin da su ne ke yi.
Subhanallah.
To, kar mu shiga doguwar hira.
Doguwar hira akan wannan ba.
CFA wannan, in sun ƙera su, sai su ce, to, tunda ku wayo bai ishe ku ba, ba ku san ciwon kanku ba, cikin CFA ɗin nan, kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku su nan ƙasanmu Faransa. Da 25 ake aiko ma ƙasashenmu, yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma ƙasashenmu. Diba cikin kayanmu da anka ɗoka, an tahi an saida su wata ƙasa, an amso dollar, an amso euro, an zo an kimshe, an tada inji ya ƙera kuɗi. Kuɗin ga da ya ƙera nasu ne, amma ga sunanmu ne suke ƙera su. Abinda suke so suke ƙerawa. In an ce kayanka miliyar 5 ne, sai cikin miliyar 5 ɗin nan, yanzu sai a ce kuma kashi 75 da, yanzu sun ɗan yi adalci, kashi 50 suke riƙewa. Mu da ba mu san ciwon kanmu ba, sai a ba mu kashi 50, a ce to waɗannan ku tai ku sayi ma 'yan ƙasarku abinci. Kenan in ka lisaha shekarun ga duka, arzikin ƙasarmu da suke kwasa na ƙasa, na waje, gyaɗa ce kake nomawa, gero ne kake nomawa, in dai suna amfani da shi, masara ce, in dai suna amfani da ita. Mu ne ma mu noma, ba ma saida musu ne muke yi ba, saye ne muke yi gare su. In ka tai ka lisaha.
Ƙwarai.
Tun da kuɗin suke ƙera su, takardun da suke ƙera kuɗi wannan, itacen ina sun ka samo su? Wani itace gare su? Duk itacen ƙasashen Afirka ne suke dacewa, suna zuwa suna takarda wagga da kake gani. Suna zowa, suna ƙera kuɗi, suna sa musu zane, an ce sefa, wannan sefa taku ce, mun riƙe kashi 50, mun ba ku kashi 50. Kenan in miliyar 5 ne an ka saida, sai a baka miliyar 2 da rabi, a riƙe miliyar 2 da rabi can wurin, tunda kai baka san ba yadda za ka tanada kuɗi ka sa su cikin hanyar ƙwarai. Ka zo da waɗannan miliyar 2 da rabi. Ba ta ƙare ba. Kamfani duka masu aiki na ina ne? Na Faransa ne. Waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka baka.
Sai an biyo su an canye.
Sai an biyo, wani an biyo su. Masu cin su suna nan tare da mu. Suna tare da 'yan Afirka. Kamfanin su. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka ba wani kasuwanci. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka saida arzikinka ga wani.
Na'am.
Shi ne wani lokaci na ce ma, dabaibiyar da an ka sa muna cikin kai, in ba mun walwale waɗannan dabaibayun ba ne, ba za mu ganin kyawun tahiyanmu ba.
Sosai kuwa.
Don in taƙaida wannan zancen, harka kuɗi lokaci ne, insha Allah. Lokaci kuma in ya yi, babu mai hana shi. A sa ido, a zuba a gani, masu aiki ƙwararri suna ga aiki.
Na'am.
Radda sakamako ya kai, kowa zai ganin sakamako, insha Allah.
Allah ya kai mu.
Amin summa amin.
Mai girma shugaban ƙasa, daga cikin irin abubuwan da ke zuwa su dawo yanzu na labaran yau da kullum, 'yan ƙasa da dama suna ganin cewa a cikin watan Janairun da ya gabata, Firaministan ƙasarmu, mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da wata tawaga sun gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a Rasha, a Turkiya, a Iran da dai wasu ƙasashe. Menene ma'anan wannan rangadin, kuma wani irin sakamako ya haifar?
Wannan ai, masha Allah, ba sabon abu ba ne. Ƙasashen nan, tunda mun ka samu incin kanmu, akwai ƙawance tsakankaninmu. Sai dai wannan lokacin har zowanmu iko, an hana shugabanninmu su tsaya su yi alaƙa, su yi hulɗa da 'yan uwayensu na musulunci ko 'yan uwayensu na arziki. Tunda in ka ɗauki Iran da Turki, addini guda gare mu.
A yawance ko an hana mu alaƙa da waɗannan ƙasashen. In ka ɗauki Rasha, muna da alaƙa da Rasha tun daɗewa, amma tun da alaƙanmu da Rasha ba ta gyara 'yan ƙasar Faransa, ba ta gyara Faransa kwata-kwata, an ka hana muna alaƙa da su. Kuma abin mamaki kuma sai mun ka yarda da wannan. Yanzu ka ce mahita ko? Tun da mun hita ECOWAS, ina mahita?
ECOWAS, Haka.
Gari da yawa na ce ma maye bai cin kanshi. In wani ya juya ma baya, wani sai ya tarbe ka da idon rahama. Kai ne ya kamata ka san ciwon kanka, ka san buƙatar 'yan ƙasarka, ka san da tattaunawa da duk za a yi cikin ƙawance, rabon 'yan ƙasarka kai ya shiga rami. Shi an maharin wannan yawon da ka gani, tahiya da sun kai ta sada zumunci, yana cikin biɗan mahita. Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi hulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata, ko ya kamata mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhwanin 'yan ƙasanmu, don unhwaninmu mu duka, mu da waɗannan ƙasashen.
Na'am.
Ramin da wani ya ruhe, in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba. Ka san waski ko? Sai ka sa ka jayo. Kan famfo ne za ka buɗe ka kwashi ruwa ka tai. Bai yi alheri ba?
Sosai kuwa.
Bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka jayo ruwa. Nan kan famfo ne za ka buɗewa. In an ce ma ka zaɓa, wani waje za ka zaɓa?
Mai sauƙi ya hi.
Mai sauƙi ya hi ko? Kudai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu.
Subhanallah.
Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa? Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne. Wani tai ɗauko min ruwa, kan lakwal ke tashi, da ya tai rijiya, Wata ake yi.
Shikenan.
To cikin wannan muna ƙara lumce ido mu bari ana ta cuta muna. Ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su, mun yi kishin zuciya, muna hidda ƙasashenmu. Don me ba za mu tahiya wajensu ba? Tahiya za mu yi wajensu, mu yi alaƙa wadda za ta hidda mu, insha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Akwai zancen zinariya, mai girma shugaban ƙasa, zance da ke yawo a yanar gizo da fadodi da ko'ina, ana cewa ana ga hidda zinariyar Nijar ba kan ƙa'ida ba. Waɗansu na cewa ɓarauniyar hanya ake bi, inda ma an ka kama waɗansu wai kilo 1,400 na zinariya a ƙasar Habasha. Wasu na ganin cewa yalla ma akwai hannun Majalisar Ceton Ƙasa ciki, tunda an yi shiru ba a ce komai ba. Me za ku ce game da wannan zancen da ke ta yayata?
To, ka san Hausawa mun ce hankali hanji ne. Komi yawan shi, komi tsawon shi, a cikin ciki yake ƙarewa. In an ce hankali, an ƙare magana.
Sosai kuwa.
Ton guda da 500, ga waɗanda sun ka sani fa, sun ka shaida, Allah ya tsaida su ranar shaidu. Mu ba mu ba. Wanda ya shaida, Allah ya tsaida shi ranar shaidu. Ton guda da kilo 578. Ɗiyan gujiya ne da ke ƙare a cikin aljihu?
Ba zai yi ba.
Ton guda na zinariya da kilo 578. Cikin masu hankali ne fa waɗanda sun ka tsaida haka nan. Wasu ca sun kai ton 23.
Aka hita da su.
Fi sabilillahi. Zomo ne yana hira da kura. Sai kura ta ce mai, "Kai, wallahi yunwa ga ta jiya har yanzu bata hita gare ni ba." Ta ce, "Jiya ko ka san fa," ita kura hake ce ma zomo, "jiya ko ka san fa har sahe da mu da su awaki, su tumaki, Muke nan muna wasa. Zomo sai da ya yi ɗan nisa, sai ya ce, "Kura, diba ni ki gani. Kunnuwan ga nawa suna da girma, amma kar ki yi tsammanin magana duka ke shiga ta kama ƙwaƙwalwata. Kura, ke za ki ce mini tsohuwan yunwar ga da ke tare da ki, jiya kin yi wasa da su awaki da su tumaki har sahe.
Kuma ki tashi
duk kina da wannan yunwa, kuma baki taɓa ko guda, sai kekewa da dariya kuke yi." Ka san kekewa ko? To zomo ya ce ta dibe shi, tabbata ne yana da manyan kunnuwa, amma ba zance duka ke shiga ciki ba. To shi ne wannan ƙaramar amsar da zan baka. Ton na biyar ton har 23. Ko ko a ɗauke shi lissahin waɗanda sun ka yi hankali sun ka ce ton guda da 500 kilo da 78 an kama su Habasha. Kai ka gansu?
A labari dai ake ta bada.
Labarin wane ne ya rubuta wannan wasiƙa? Baka gan shi ba ko?
A'a, ni ban ga wasiƙa.
To suna cikin waɗanda sun ka gudu nan wurin. Da mun ka ɗauki milki 26 watan Julai, mun tardo abin da ake yi bisa kai ga hilin zinariya. Waɗanda an ka ba izini ko su yi biɗa ko su tona, 356. Wannan waɗanda aka ce ma semi-mécanisé, 356. Waɗanda aka ce ma artisanal na gargajiya wannan, 93. In ka tai ka diba izini waɗanda an ka ba izini su biɗi zinariya, su tatsi zinariya Niger, wajen 440 da 'yan ɗiya. In ka tai ka diba duka ƙasa mi ta samu? Mun hita cikin talaucin da muke ciki? Mun hita cikin meƙa ma wani hannu mu samu mu biya albashin 'yan ƙasanmu? Tun nan ka san akwai lauje cikin naɗi.
Sosai.
Mun ka ce to wannan a tsaida shi. Ba mu yarda ba arzikin ƙasanmu yana hita, yana unhwanin 'yan ƙuraƙurai, talakawan ƙasa suna cikin lalan hali, suna cikin talauci. Ba ta yiwuwa a ci gaba da haka nan. Mun ka ce ka a ƙara ba da izini, sai mun tantance mun gani wa ke hidda zinariya cikin ƙasarmu Niger, mi ƙasa ke samu. Ko da bisa takardu fa akwai shi, an ce kilo guda duka in za ka hita da shi ƙasar waje, ya kamata ka ba ƙasa jikka 240 cikin bisa kilo guda duka. Ikon da mun ka juye yana cikin gina zinariya, mun san da wannan. Yana cikin fatau dukansu. Mun san kowa inda yake da gidan zinariya. A tai ministère des Mines, shi ke ba da izini. Wani bi a laɓe ga sabara a halbi barewa suke yi. Sai a tura Malam Bizo, in ce Malam Bizo tahi da sunana ga kuɗi ka tai ga ministère des Mines a baka takardu na gina zinariya, na kasuwancin zinariya. Ni ne a bayan ka fa, sai in tura ka. In an tai ai ba a ganin sunana, sunanka ake gani. To shi ne sun kai ta yi.
Amma da an zurfafa bincike.
A haba, mun zurfafa shi kuma mun gan shi. Mun san su guda gudansu masu harkar zinariya.
Na'am.
Su ne da mun ka tsaida, sai sun ka hito sun ka ce wannan ya zan cin mutunci. Don me za mu tsaidawa masu kwangilar zinariya suna samun alhakinsu? Wani alhaki? Alhaki ko cin amana? To mun ka ce a tsaida shi. Mun ka tsaida, mun ka ce sai mun sake tsari wada in an ce ka gina, mun tabbatar da akwai tsaro, mun tabbatar da akwai ma'aikatan ƙasa tare da kai waɗanda za su hiddowa alhakin ƙasa cikin abin da duka hito na zinariya. Shi ne laihinmu.
Kenan da bai musu daɗi ba sai suka
Bai musu daɗi ba, sun ka shiga suna ta rubuta abin da suke so. Kuna tune kwanakin baya da mun ka gani minista mines wannan, akwai waɗansu da an ka ce su biɗa. Mun ka ce waɗannan takardu a goge su, tunda ba mu ƙare tsarawa wannan ɓangare na zinariya ba. Gwamnati bai sa mutane ba har yanzu ya ƙare, yana ga sawa bai sa ba ya ƙare, wadda ido gwamnati suna bisa rijiyar zinariya duka. Wadda in ka hiddo zinariya, ka ɗauki naka rabo, ƙasa ta samu nata rabo, ya unhwani 'yan ƙasa, ba ya unhwane ka kai kaɗai ba, don kana iko, kana iya ka mirɗa, ka zana, ka san yadda za ka yi ka hidda zinariya ƙasar waje. Mun ka tsaida hidda zinariya ƙasar waje. Ma'aikata waɗanda a hilin jirgi, akwai masu shekara 20, akwai masu shekara 10, akwai masu shekara 5, akwai masu shekara 2, akwai waɗanda ba su kai wannan lokaci ba. Mun ka ce a sauya. Duk yana cikin tsari. Amma sai ka ga mutane suna hitowa suna cakula komi da komi. Saboda Allah, mi allaihin mutum da ya yi shekara 20 a ce a hidda shi a sa wani? Tunda wadda ya yi karatun, wani da za a sawa shi ma ya yi wannan karatu.
Kuma ƙa'ida ce.
Wanda ya yi shekara 10, mi allaihi? Mu cikin tsarinmu ne fa. Mutanen ga duka da an ka hidda da kake jin kucece kucece wannan, duka jami'in tsaro ne. Daga gendarme sai police sai douane, su ne fa an ka sauya. Kuma waɗanda sun kai wanga lokaci, mi an na kucece kucece fi sabilillahi ciki?
Ai ko Tsari ne, ko a gwamnatance ma ba ana sake ma ma'aikata wuri.
tsari ne. In ba a sauya muna nan.
Haka ne.
Ka gani ko?
Na'am, na'am.
To, haka ne, mutane su san da mu amana da mun ka ɗauka da mu da 'yan ƙasa. Allah ne mun ka ɗauka shaidu, mun wuce wannan wurin. Allah mun ka ɗauka shaidu.
Insha Allah.
Da mun ka ɗauki Allah shaidu ba, kuma ba cikin minahici ba ne. 'Yan zinariya ai suna nan tare da jama'a, ƙungiya gare su wadda aka ce ma Association nigérienne des agréés d'exploitation et du commerce de l'or. Suna nan, 'yan ƙasa ne, an san su, a tai a tuntuɓe su. In mu muna da rijiyar zinariya ko wani cikin gwamnatinmu yana da rijiyar zinariya, amma su sun san cikin gwamnatin da mun ka hamɓare masu riyojin zinariya, ba rijiya ba, riyoji. Tun daga nan cikin Liptako-Gourma sai ka je arewan ƙasa, Tibarkat ko wani Amzagar ko wani Jado, duka suna da riyoji. Kai, hiye da riyoji, suna da kamfani inda ake tantancewa zinariya a maida ta 'yar sanda wannan da kake gani da nasaru ke cewa lingot, da ya juye kan mutane.
Na'am.
Mu kanmu daidai yake, zinariya ba ta juye muna kai ba. Alƙawalin da a tsakankaninmu da 'yan ƙasa fi sabilillahi shi ne zai iya juye muna kai, ba zinariya ba.
Na'am.
Ba mu zo don zinariya ba, ba za mu tahiya don zinariya ba. Ba mu bar abin faɗi baya ba na handama da babakere, ba za mu barin shi ba ga yanzu da mun ka sa Allah ya zama muna shaidu.
Na'am. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da ku a wannan karo, sai dai kasancewar irin yadda yanayi yake a halin yanzu na zamantakewar 'yan ƙasa da kuma irin yadda wasu sabbin barazanoni ke hitowa, wane kira gare ku zuwa ga 'yan ƙasa saboda a ƙara ƙwarin gwiwa dangance da kokowar da muke a kai?
To, ita kokowa, in ka ce kokowa ka ƙare komi. Kokowa, ai baka kokowa kai kaɗai ko? In ka ce kokowa, ko da abokin kokowa na aminci, ko ko da wanda za ka kokowa minahiki, macuci, da sai ka kada shi ka cimma guri.
Na'am.
Shi ne kokowa. Kokowar da mun ka ɗauko, Allah yana yi muna shaidu, don kyautata rayuwar 'yan ƙasarmu Nijar ne. Abin da duk sun ka jiya Mahassada ba a ƙare su, sai ƙasa ta naɗe. Ƙasashen da sun kai zaman handama, kwasa kayan ƙasa kamar wadda ni gaya ma, suna zuwa suna abin da suke so, suna kyautata rayuwarsu, 'yan ƙasanmu na cikin walaƙaici da talauci, ba za su bari ba, tunda sun ka ga hanyar ga da mun ka biyo hanya ce ta ceton ƙasa, ta fidda arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Mutanen nan mun san da ba za su bari mu ba mu cimma wannan guri. Amma Allah yana yi muna shaidu, Allah yana tare da mu, tunda 'yan ƙasa na tare da mu, sun mara muna baya.
Sosai.
Ba za mu kumya ba, ba za mu gazawa ba kuma.
Insha Allah.
Ina baka wani ɗan kwatamce don ka san da mutane masu kwana su tashi da kwana. Sa'ad da mun ka shiga cikin tsananin kucece-kucece wata na Augusta, ana cikin tsananin
a kawo muna yaƙi.
A kawo muna hari. Faransa na katsai gwai sai ta murƙushe mu, ta maido Bazoum bisa kai ga karagar shi. Kowa ya gani. Cikinsu 'yan ƙasa Union Européenne, wani shugaban ƙasa sun kai tattamna wadda aka ce ma visioconférence, kamar su bi ta na'ura suna magana. Guda ya buɗe baki ya ce ya kamata mutanen ga 'yan Nijar a je wajensu a tattamna, a san menene matsala, a samu mahita.
Na'am.
Ka san Macron me ya ce mishi? Ce mai ya yi ya hidda bakin shi cikin wannan magana. Nijar ba tashi ba ce, Nijar tasu ce Faransa.
To.
Watan August na ce ma, ba ɓoyayyen zance ba ne da shi, ni na san shugaban ƙasar wanda ya yi magana. Na san kuma amsar da shi ya ba shi.
A bainin jama'a.
A bayan jama'a. Ko da ba haka ba ne, kamar wadda muke zamne cikin na'ura suke magana.
Yanar gizo wannan.
Waɗanda aka ce ma visioconférence.
Visioconférence, na'am.
Oh, ya ce mishi, Faransa ai ba tasu ba ce. Faransa, me aka ce, Niger ba ta wannan ƙasar ba ce, Niger mallakar Faransa ce.
Subhanallah.
Dibi ƙasƙantawa. Faransa ko da ta je ta yi révolution wadda aka ce ma révolution juyin hali, 1789, mu Niger mun yi iko, iko, iko iri-iri. Ba Niger ba kai, wagga iyaka da annan mai kewaye mu. Niger ta kakin nan mu, wadda ta yi shekara dubaye, mun yi iko har na ƙarshe ma wani Borno, wani Songhoy sun wargaje wannan lokaci. Su da sultana sun wargaje. Har sultana Katsina kan ya zam Katsina, tunda Katsina shine na ƙarshe. Gobir kan ya zam Gobir, tunda shine na ƙarshe wurin da suke yanzu. Duka waɗannan sun yi milki sun ƙare. Sa'annan ne Faransa ta san ya kamata su yi révolution su samu incin kansu. Faransa ce ke cewa wai Niger mallakarta ce. Haka sai ta gayi. Tunda mu mun ka gwada mata tana iya gayin haka nan. Inda tun daɗewa mun gwada mata ta yi muna milkin mallaka, amma da radda mun ka samu incin kanmu, wannan milkin mallaka ya ƙare, arzikin ƙasanmu mu ne zai unhwana. Da Faransa ba za ta gayin wannan zancen ba. Da Faransa na sanin mu ba mallakar ta bace, Nijar ba mallakar Faransa bace. Nijar mallakar Allah ce. Da 'yan Nijar. Yau da ƙawancen da mun ka shiga 'yan AES, kowa ya kirshe zane, masu zane, mai wando ya ɗarma zariya. 'Yan Nijar su san da babu koma baya. Hanyar da mun ka bi ita ce mafita. Hanya wannan babu wani a raɓa dama, a raɓa hauni. Mai son raɓawa Ya koma Faransa, bai da mazamni Nijar. Tunda duk sheri da cutar da za su kullawa, 'yan ƙasa za su tono shi su gwada ma jama'a. Wannan shi nake son 'yan ƙasa su sani. Sabuwar tahiya cikin ƙawance da ƙasashenmu na Sahel da sauran ƙasashe aminai, mu ba ta ƙarhi, wannan ƙawantaka, wannan hulɗa ta tabbata da taimako da kariyar Allah, mu cimma gurin haƙonmu. Wannan shine muke kira ga 'yan ƙasa. Kokowa ba ta ƙare ba. Faransa tana nan tana son ta yi muna zobe. Suna cikin Benin, suna cikin Najeriya, suna cikin Lac Tchad, sun ka gewayo har iyaka gare mu ta Libi. Duk sun kewaye mu. Amma da yarda Allah ba za su cimma nasara ba. Kuma duk wanda ya yi musu goyon baya don ya cimma wani nuhi, in Allah ya yarda sai ya yi kunya.
Insha
Shi nake son 'yan ƙasa su sani.
To madalla, Allah ya taimake mu, Allah ya kiyashe mu da dukkanin sharrin waɗannan masu sharri na duniya gabaki ɗaya, na nan cikin gida da na ƙetare.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da mai girma shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuka ji ire-iren tambayoyin da ke yawo da kuma amsoshin da shugaban ƙasa ya ba da, muna fatan dukkanin waɗannan bayanan za su yi tasiri a hankulan 'yan Nijar, kuma waɗanda suke na riko za a yi riko da su, a yi aiki da su, saboda mu gudu tare, mu tsira tare, kuma ƙasarmu ta samu cikakken 'yanci na tabbat har abadin abada. Assalamu alaikum.